Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema.
Me yasa kake son dole sai yarinyar nan ta koma ɗakin ka? Tunda iyayen yarinyar nan ba su son ka, ka haƙura mana, dole ne?
A ba dole.
Eh?
Ba dole.
Eh, wannan haka yake. Zai yi wuya dama a ce duk iyayen yarinyar nan ba sa son ka. Ai ba zai yiwu ba. Dole da uwa da uba a ce ba sa son ka, ai ƙarya ne wannan.
Sai gaskiya ne ai, tunda ka fita da fitarka ba.
Ka ce?
A'a, barka iyayen ne ba sa son sa ba. Shi kaɗai ne baya son shi. Shi yake da wani gilli a cikin zuciyarsa. Amma da yarinya da uwar yarinya hatta gyatu masa tana ƙaunar mu. A zahirance.
Kwarai da gaske. Shi kaɗai ne kawai yake da wani baƙin hali.
Isa, baka da hali. Ka gaggauta ka je ka mai da yarinyar nan ɗaki. Ashe mummunan fahimta aka yi maka. Isa, ashe da shirin ka kasa kuɗin nan.
Saki gyara mu hulata.
Kana da gaskiya. Tabbas kana da gaskiya. Kai ma mai gaskiya ne.
Kai Ino, ya isa haka. Abin ya fara ɗaukan wani salo, kada asarar ta yi yawa.
Kai, haba da Allah. Menene za ka ce mishi wai asara kada ta yawa? Mutum ya yi ƙoƙarin ya samu mace, duk abin da mutum zai iya yi, wannan haka yake. Ko nawa zai kashe ya samu matar shi ba matsala ba ne.
Ranka ne. Baba, kar ka damu. Idan za mu kai har gobe da safe ana zuba kuɗi a nan, wannan mutumin ba shi dukiyar da zai ja da ni.
Wallahi idan wasu ne ma suke ɗaukar nauyinsa, iyayen gidan nasa ma mun fi su. Mu nan a shirye muke, duk abin da za mu da a jikunya fa. Ɗalibai, gashi nan a mutu har liman. Duk abin da za a yi a mutu.
Me ka liman kuwa a cikin wannan magana? A ce a mutu har liman. Me ka haɗin liman a cikin wannan magana? Mutuwa kuma?
Ai liman, ka cika katsalandan wallahi.
Magana mutuwa aka yi, ranka ya daɗe.
Maganar mutuwa yanzu, wannan maganar da ake yi, ana maganar kowa ya samu kai liman, ka kare mun irin wannan. Abin da nake so da kai, maza je ka nemo man leda.
Sai an nemo leda ga babbar riga ta.
Babbar riga, kai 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 kai. Daga kai har haka kawai. Kai liman. Ana ƙoƙarin yadda za a gyara hukunci, liman, kana kawo maganar abin ga.
To gani.
Baba, dama kai nake jira ka fito.
To ina jin ka.
Magana nake so mu ɗan yi, baba.
Tun ɗazu muna zaune a cikin gidan nan, baka iya tsayawa mun yi magana ba, sai ka zo ka tare ni akan hanya?
Baba, gani ne maganan ba ta cikin gida bace.
To ina jin ka.
Jiya na ga Tala ta zo wajenka. Kuma na ga ta jima tana yi maka magana.
To sai aka yi me? To ina jin ka. Eh, mu je, ta daɗe tana mun magana, mu je.
Har wani abinci na ga ta kawo maka, baba. Ina yi tunanin ma ƙarata ta kawo. Sai kuma na ga kawai kuna ta fara'a, baba.
To sai aka yi me?
Dama menene ma me?
To ka fara magana ka tsaya. A ci gaba mana.
Zan ƙarasa. Dama na ga baka ce min komai ba ne. Shine yasa ka ga na.
Oh, to sannu baba. Ai ban ganka da bulala ba. Balantana har ka zo ka tuhume ni ka ce me aka yi, me aka yi.
Ka yi haƙuri baba. Abin ya dame ni ne sosai. Dan kwana ne ina tunanin wannan abin, baba.
Oh, to saboda an taɓo gyatumar ka ko? To yau ɗin ma za ka kwana kana tunani. Ehe. Ka tafi ka bada guri. Kar ka sake tunkarata da wannan magana. Idan ka sake tunkarata da wannan magana, sai ranka ya ɓaci. Kuma sai na ga tsakanin ni da kai waye ya haifi wani. Sakare kawai.
Mai gari, wannan abu ya baya rikice. Ilu.
A maliman, a dai dan gyara sunan Alhaji Ili dai ko, saboda da uwar kuɗi na kuma a kira ni Ili Gatsai, ba wani lakabi.
To Alhaji Ilu.
Yawwa.
Isa, ya kamata duk abin da muke ciki mu sa Allah a ciki wannan al'amari namu da muke ciki. Shari'a ta sanar da mu wa yake da iko akan mata aure tsakanin miji da iyayenta. Bai kamata kuɗi ya zama ma'aunin da zai tantance gurin za ta zauna ba.
Malima, Me kake cewa?
Na barka ne. To ana kamata duba Allah ranka ne.
Gaskiya.
Kwarai da gaske. Ranka ya daɗe, mai gari, ya kamata duk abin da za a yanke a sa addini. Duk abin da za a yanke ya kasance cewa a bisa sharaɗin addini ne da ya sharaɗa mana. Waɗannan al'amura fa duk a fili suke. Mun sani ya kamata mu dinga kawar da kanmu ga wasu abubuwa.
Wannan gaskiya ne. Isa, a je a maida mashi matarsa. Ya kamata a diba haƙƙin miji a bayani na mahanga addini, a maida mai matarsa.
Ranka ya daɗe. Kada ka yi yunƙurin karkata wajen waɗannan mutanen. Ka ga rijiyar da nake ɗan kwarfato ruwa? To har yanzu bata kafe ba.
Allah yau ga mu zama gatanmu, ko da a so mu, ko da ma ba a san mu, Allah ya ba mu.
Zailani! Zailani!
Na'am. Soja marmari daga nesa. Uban Sunusu sai dubu ta taru.
Kai!
Bindiga taku igwa taku.
Kai!
Allahu akbar, amma fa a da. Kai!
Kakka tsuma ni, kakka tsuma ni.
A huce.
Kar ka tuna min da gidan soja.
A huce.
Kar ka sa allura ta motsa.
A huce haka.
Kai!
A huce haka.
To shikenan.
Eh.
A Zailani.
Na.
Kwanukan nan na jiya na zo ka bani su da Allah.
Auto, kwanukan abincin nan kenan.
Da Allah ɗauko kwanuka.
Madalla.
Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
A'a, waya na ka tsaya. Ba gida za ka ba ne?
Mato, ba zan iya koma gida ba.
Saboda me?
Tsara in je in samu honorable in yi masa bayani. Yaran nan, shakiyan yaran nan sun fa shirya. Kai dai kaga abin da suka yi. To kaga harka ce da shi ma sai ya tashi tsaye. In ba haka ba kuma komai zai lalace. To yanzu kai ka wuce, bari in koma.
Shikenan, shikenan, kenan.
Kamar ya shikenan, shikenan.
A fada fa ka je ka zubar da wannan maɗuɗan kuɗin. Ka ware riba ka sannan ne kuma yanzu kawai ka rabu da ni haka ake yi.
Haba Mato, haba Mato, kar ka zama mara imani mana. Kai yanzu baka tausaya min ba irin asarar da na je na yi, na zubar da dukiya kuma abin da aka je nema bai samu ba, ka zo ka riƙa magana wani abu.
Kai ne kai asara ko honorable ne ya asara? Kai ai riba ka ci.
Eh lalle kaga illar faɗa wa mutum sirrinka ko? Wato na faɗa maka sirri na shine zaka yi ma wannan abin. To kar ka manta, kai in mantau ne ni ban manta ba. A cikin dukiyar nan kai ma fa ka ci wani abu dan har tsaraba ne maka.
To tsaraba da ka kama biredi ce ba da kifi ka kama.
To kare na kenan.
Shikenan.
A'a, kare na kenan. To shikenan. In ba kare na ba dan me zaka yi min wannan magana? Zaka iya shiga ka yi su din ne? Ka kamo kifin? A gashe ba aka kama maka. To shikenan din.
Shikenan din. Ka tafin kenan.
Ku riƙa gode wa Allah. Kuma billahi allazi la ilaha illa ka kiyayen. Ai ɗaukan ka ne dan ka taimakan me kai da muka je kawai ka zauna ka kasa
Akan biredi da kifin zan taimake ka? Ka buɗe min gaskiyar zance mana.
Kar kai nan kai can ka kasa samu komai.
Na tabka asara.
Kar ka sako hadama ka kasa gano.
Yau na ga hauka da kuɗi. Kai, kai jama'a. Yau na ga hauka. Billahi lazi. Kai, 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 kai. Na ga ruwan kuɗi.
A ina?
Billahi lazi duk da bana ƙauna yaran nan amma magana ta gaskiya akwai wuta a hannunsu.
To ai ni ka ki fito da magana ka gaya mun. Sai wani kewaye kewaye kake, ka fito ka gaya mun magana mana gaskiyar ta in gane.
Daga fada muke.
To.
Amma ciki sai sun kasa da zafin nema.
Malam Isa, wai me yake faruwa dan Allah? Ni na kasa gane inda wannan abun ya dosa wallahi. Yau a ce wannan, gobe a ce wannan, jibi a ce wannan.
To, kai, to, ni dai na iya bakin ƙoƙari na honorable. Kuma Allah shaida ne. Al'umma ma kuma shaida ne, shi kansa mai gari a gaban su ba aka yi abin nan. Muka riƙa wasan ƴan wata gangariri da kuɗi, in na sa yaran nan su sa, in na sa sai su ninka. Harkar nan tasu yaran nan ni fa sun fa fara bani tsoro. Yadda ka san masu amfani da aljanu, duk abin da na sa sai sun ninka. To shi yasa ni abin ya dan fara firgita, na ce ƙara in ma bayani, in zo in ma bayani. Duk abin da ka bani da ma wasu da na ciyo bashi ya fa ƙare. Ko in haƙura za ka yi sai mu haƙura mu bar wa Allah, in kuma kana ga akwai wata dabara, amma dai yaran nan ƙarfin arzikinsu akwai ban tsoro.
Wasa ma kenan Malam Isa. Ni waɗannan yaran za su ja da ni a wajen neman aure. To abin da nake so da kai shine bari na samu nutsuwa. An jima zan tura ma wasu kuɗin masu nauyi sai ka koma fada. Dan Allah kan na sake jin wani labari makamancin irin wannan.
To.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso. Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so. Yanzu ma kin gani nan na shirya ne zan je kawai kalla a sinima domin na ƙosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data. Ke ni gabaki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ki abubuwan ki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Tala, ai dawowa na yi miki da kwanukanki, sannan kuma mai magana.
To, ina jin ka.
Gaskiya cewa da kika yi, kina jin daɗin muryata da maganganun da muka yi. Wannan ya sa kin fara kwanta mu a rai.
To, ai da ma haka ya kamata in kwanta maka a ran. Na ji daɗi.
Yawwa. Ni abin da nake so da ke, mu bar wannan soyayya tamu cikin sirri. Kada magana ta kara da gari a fara maganan cewa gashi can ina son na aure matan da ɗana ya nema. Kin san ba su da kirki. Ba za su yi min uzurin ko la'akari da cewa kun rabu da yaron wajena ba.
Lallai kam haka ne.
Ina wuni?
A ina gaji tsohon soja. Kai ke tafe?
Eh, yawwa.
Lafiya dai na ko kafofin naka ne suke ciwo?
A'a, ba komai, a yanayi ne kawai.
Sarki. Ka zo magana Sunusi sai ka haɗu da surukar taka. Kuma wallahi ko ni ma ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninsu ba. Tala, ɗauko mana tabarma. Zo mu magana.
A'a, ba sai an ɗauko tabarma ba. Ai dama kawai na zo ne mu gaisa da kai.
To, alhamdulillah. Kun kare magana da Sunusi?
A'a, shi mun gama magana ai.
To, amma ban gane ba. Amma ba damuwa, idan kun kare magana da shi, in ya so sai ka sanar da ni, saboda maganar nan fa ta jima ana yin ta.
A'a, insha Allah wannan karan ba za a ɓata lokaci ba. Ka san in na ɗauko magana nakan ɗauke shi ne gaba gaɗi na yi. Za a yi a gama insha Allah.
To. To.
Ina gaya miki tawan kada ki ga yadda muka yi lubus muka ragargaje tsohon nan naki. Tambayi Alhaji Rabe ki ji.
Ai amarya uwar gida, ai sai na ƙure tsohon naki gudu sai da ya fahimci komai ya gane.
Saboda haka abin da nake so da ke, ki shirya komawanki gida. Yawwa. Komai dama na ga miki in dai dukiyar maska dawo to komai sai ya daidaita.
Alhamdulillahi, dama haka nake so. Amma fa babana ne fa.
Eh, ba damuwa, ba damuwa, za a sassauta.
Sarki babba, a haka zai haƙuri a shiga. Wanka ya bi jiki, a kuɗi ya bi jiki.
Eh, ai ba yadda za a yi da mu ai, saboda ina tunanin ina ga an samu wanda zai dan ɗau nauyi ne, shi yasa ake tunanin za a iya karawa da mu.
Ai bar murna dan ba nasara kuka samu ba. Ehe.
Ya gara ta kan yi da dutse, dole dai a gan mu dai haka nan kuma dole a bar mu.
Haba nawa. Babana ne fa kuma a gabana kake faɗa mai haka?
To an sassauta mara, an sassauta mishi saboda ka ci albarkacin ta wallahi.
To shikenan. Na yadda na ci albarkacin nata tunda ƴata ce. Amma kai wallahi ka kiyaye. Ke ko munafuka za mu gamu da ki. Wallahi.
Wallahi wannan harkar tana burge nishaɗi nake har tana san na manta da soyayya ta. Amma dai na tuno soyayya ta ne kaina sai ga cewa ina rutsin dun. Amma wannan abin yana burge ni.
Inna ba na son yaron nan. Duk da ke yake bashi ƙwarin gwiwa yake ganin zai ja da ni. Yanzu dan yana ganin mun je gaban mai gari can fada, ya ga mai gari bai goya min baya ba, sai yake ganin shi kenan ruwa ta sha. To.
To gaskiya ni ba na fatan ta koma gidansa tsakani da Allah kawai.
Isa, in bata koma gidansa ba ina kake so ta je? Nace ina kake so ta je?
Na'am?
Eh, nace ina kake so ta je? Isa, tunda na hana ka ka je fadar na, wato sai da ka je fada ko? Wai ka manta cewa har yanzu matarsa ce?
Eh, matarsa ce inna, amma dai zuwa yanzu kamata ya ce ta zama ba matarsa ba saboda ba shi da kirki.
To gaya min asalin rashin kirkin da yi. Wato saboda ɗan naman nan da ike kawo min, da ɗan abubuwa da yake ɗan kawo min na cin na daɗi da nake ci, shi kake wa bakin ciki?
Inna, in dai dan tsire ne irin dai wannan tsiran, ki yi haƙuri ni ma zan riƙa miki.
Ka kawo min ne? Kai da in ka samu kai kaɗai kake cin kayanka?
Ni ɗin inna, wani abu na samo inna na miki ɓoye-ɓoye zuwa fa nake in ce ga shiya za a yi.
Ai ni na san cewa dama kana samu ba don komai ba, tun da Allah ya sa alaƙa ku ta rabu da shi ya dawo guri na aka shata layi tsakaninka da shi yake kawo min abin arziki. Ka duba ka ga yawan naman da yake kawo min. Tun daga nan na san cewa wannan yaron ba marowaci ba ne. Sharri kawai ake masa. Sharri kake masa.
Ni
Na'am.
Wani dan Allah yaushe za a maida ni gidana ne?
Kaga ja'ira mara kunya.
Inna, ƙyale ta, so take in mammake ta. Wallahi sai in faffaɗe ki. Dan baki da kunya, tana zaune ina tsaye kina magana a me da ke an kyame da ke.
Kaka ji ko kan ƙara jin magana in ƙara jin haka ka kiyaye ni ba. A'a, yau na ji shegantaka.
Naman ake ci?
Yan lele na.
‘Yan mata, ‘yan mata. Ya tsaya mana. Sassanin ki baby. Ai ina shigowa ta nan layi kawai sai na ga wannan haske ya taho wal wal wal. Yadda kika san hasken fitilar titi. Ina ɗaukowa ido kawai sai na ga ke ce yake tahowa my beauty. Ah, so to yanzu ya ake ciki?
Dama har yanzu namiji yana tare mace mata irin wannan surutan?
Me zai hana? Ai idan gaye ya haɗu da yarinyar da ta yi interesting ɗin shi, ai babu abin da ba zai iya ba. So ina so mu ƙulla alaƙa tsakanina da ke ta heart da heart. Trust me, ina da cash. Zan baki dukkan wata kulawa da kike buƙata in world. Don haka sai ake ciki?
To gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ina tare da wani yaro ne a wajen mahaifina, muna ɗan magana haka. To tunda na ga kai ɗan suwaga ne, kuma ina son kasancewa da mutane masu ilimi, za mu rinƙa gaisawa saboda ban san abin da gobe zai haifar mana ba.
A wannan normal ne ai, kowa ƙafarsa ta kai shi, kin gane ko? To sunana Tanimu, amma ana kirana da Mr. T. Saboda shi Tanimu ne ya ɗan yi one, kin gane ko? So wasu kuma suna kirana da ɗan boko saboda ina da brain.
Na gane, sunana Sadiya, amma ban san ka a cikin garin nan ba.
To da yake a garin Gombe ne karatu, kuma ban zauna a garin nan sosai ba. Kin san yawanci village ɗin nan ba gurin zuwa da sauran abubuwa, sannan kuma ba wasu abokanan da za ka yi mu'amala da su intelligent. Shi yasa kawai ba na shiga ko ina ne, kin gane? Kawai ina ganin ki sai na ga eh ga abokiyar tafiya ta zo.
Gaskiya ne, babu damuwa. Yanzu zan ƙarasa shago, sai mun sake haɗuwa ba?
A normal ne, amma yanzu abin da za a yi ga shi ki ɗan matsa min 11 ɗin naki.
Gashi.
Yawwa, thank you A da lafiya.
Sai an jima. Yawwa.
Yawa, hello Salma.
Na'am Rabi, an wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ina jin kaya ake ciki.
Na ce wannan na amince ki kirawo shi din.
Wace maganar fa?
Maganar da muka yi da ke mana.
To Rabe, ni dai a sani na maganganun da muka yi da yawa, ka faɗa min wanne ne a ciki.
To, to. Kai. Kai, wannan abin da ke cikin wannan mai kyalle-kyallen, kada ya taɓa min shi. Nan dai ku tai.
Ba ruwanmu da shi ma in Allah ya yarda.
Ba sabon ba. Yawwa. Kina ji?
Ka yi shiru Rabe, ina jin ka.
Na ce maganar da kika ce mini idan na amince sanda zai kirawo ni kuma ya bani kuɗi maƙudai masu yawa a kanki.
Aha, Rabe? Ashe dai da gaske dai zaka so kuɗi sama da ni.
A'a, a'a Baby Salma. Wallahi ko yanzu, ko yanzu kika amince kika ce in dawo gare ki, to ina mai tabbatar miki da cewa zan rungume ki hannu biyu biyu, zan rabu da maganar kuɗin nan.
Ni ban ce zan dawo ba. Kawai dai na yi comment ne akan yadda kai saurin amincewa da karɓar kuɗin.
Yo ai kin gani, kin gani. Wannan kina raba mun hankali bibi ne a abin da kasa ganewa. Idan ana magana ta Hausa tsaya iya zallar Hausa. Kin san ko Turanci yaren nasara nan kin san ba mu san ta inda za mu bullo masa ba. Sai ka zo ana magana fasara fasara ko ni ki ga mun gaskiyar magana mene haba.
Yanzu dai shikenan, ka kwantar da hankalinka Rabe. Zan kirawo shi. Abin da duk muka yi zan sanar da kai.
To shikenan, to shikenan, shikenan, ina jiran ki.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Shin kuna son gina gidaje masu kyau irin waɗannan da ma makamantansu? Ko kuma kana son yin gini ne mai inganci domin gujewa ginin asara, amma farashi yana damun ka? To kar ka damu, domin KB Jami'u Trading Company sun kawo muku mafita. Muna sayar da
ingantattun kayayyakin gine-gine kowane iri da suka hada da siminti, ƙarafa, kayan rufi da dukkanin kayan gini na zamani. Muna da Ashaka Cement, Dangote Cement, kowane iri, BUA Cement, Sokoto Cement da Mamangal Cement. Muna sayar da kowane irin fenti na zamani, kai har ma da fentin da baya ɗaukan datti, baya tsufa, kuma masu ba da kariya ta musamman wa gini. Muna da ƙarafan rod masu ƙarfi da inganci, muna da soson POP, kai har ma da simintin POP da ma sauran kayayyakin gini baki ɗaya. Domin hulɗan kasuwanci za ku iya samun mu a waɗannan adireshin. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka. KB Jami'u Trading Company, inda rahusa ta tadda inganci.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Mai shago, ka bani kifin gwangwami guda biyu da kuma madara ta ruwa guda biyu.
To.
Mai kanti, mai kanti.
Na'am.
Aw. Masu kuɗi ne a shagon?
Ƙara min da madara guda ɗaya saboda saurayina na son madara sosai. Kuma in ka san abin da samari suke so, ka ƙara a ciki.
Eh to, sai dai kin san kowa da ra'ayin shi. Ni ban san abin da saurayin ke so ba.
Au, haka ne fa. Bari na kira shi in ji.
Yauwa.
Aikin banza. Ya Allah ni ka sallame ni. Noodles nake so guda biyu.
Yunwa ba ta yi ba. Ya gida? Alhamdulillahi. Dama na zo shago ne ina maka sayayyar girkin da zan maka. Bayan kifin da madaran babu abin da kake buƙata? To shikenan. Allah ya kai mu. Ya ce ba abin da yake buƙata a ƙauyen nan sai mun je birni.
Ashe dai yadda uban yake haka 'yar take.
Iska tana wahalar da mai kayan kara. Shi yana can yana kashe kuɗin shi yana neman soyayyar matar wani sa'ar ƴarsa. Ita kuma gashi nan tana hidima don kawai ta samu soyayyar wani.
Da wa kike yi? Kuma uban wa yake neman matan aure?
Sai ki je gida ki yi bincike, sai ki san ko uban waye ne.
Ke? Wallahi kai ki kuskura, zan fasa miki baki a wajen nan.
Ga kayanki da Allah.
Da ka banni da wannan yarinyar.
Ke? Ni kake kuskura ki sa ubana a cikin wannan magana. Ni sa ki ce za ki gaya min magana?
Ai wallahi ba dan mai shagon nan ba, idan muka haɗu da ke bakin hanya sai na yi miki dukan tsiya.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Gashi.
Honorable, honorable. Honorable manyan ƙasa. Barka dai.
Yawwa, barka dai.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Madalla. Ai baka san ni ba ko?
Eh, na dai san fuskar. To amma ka san in ba wata mu'amalar taɓa haɗa ka da mutum ba lalle ba ne.
Wallahi haka ne. To ya ƙoƙari ya jama'a.
Alhamdulillah.
Madalla.
Me yake faruwa?
Honorable, kai haƙuri. Ka san babu daɗi. Mutum bai sa ka a maganarsa ba haka zo ka shiga. Eh, magana ce akan yar gidan Malam Isa wadda kake nema.
Ok, ina jin ka. Me faru?
Ka san ni ma ɗan tunga ne. Kuma duk ba kulle-kullen da ban sani ba a tunga. Kana ji na? Saboda haka shawarar da nake so in baka, duk kuɗin da kake ba Isa ya je kawai mai gari, to rabawa biyu yake yi, ya je ba mai gari rabi. Rabin kuma ya danna aljihunsa. Kuma su kuma wannan yaran billahi lazi bindiga suke. Ba sa ma wani lissafi, hisa duk abin da za su ke ka da kai. Wallahi ina gaya ma.
Au, kana nufin bayan kuɗin da nake baiwa Isa nashi, wanda nake bashi ya ba mai gari ma ashe baya kai masa?
Wallahi na gaya ma baya bashi. Kuma daman wannan shawara ce. Kaga aiki ya rage ga mai shiga rijiya.
Shikenan, na ji kuma na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Tafiya za ka yi?
Akwai wani abun ne?
Eh to na ko kuɗin mashin aika ce mun gashi ko na kama wannan kyakkyawar shawara don ka samu nasara me ka banna haka?
Au, dama saboda haka kawo mun tsegumi kenan? To shikenan, yanzu ba ni da canji. Amma in mun sake haɗuwa da kai insha Allah zan baka.
A maganar ma ta canji ce? To shi ma za mu ƙara haɗuwa. Kai. Kai, ma ni ma dai wallahi da na sani ma ban gaya ma komai ba. Ka damun da magana duk da na gaya ma, wannan asara ce, ai na yi nadama. Kai.
Victory.
Shai ya ga tsiya. Yau kuma aka dawo?
Ƙwarai ko nan aka dawo. Kuma da aka dawo nan inda na fi ƙarfin kowa ba ku isa ba, ba ku da yadda za ku yi dan nan nawa ne. Idan kuma kun isa ku zo ku ce za ku saya.
A'a, a'a, dangana. Kada ka yi saurin yanke hukunci.
To kai awa.
Kai. Inda dan wannan wajen ne Allah mun tuba. Kuɗi akwai shi. Kuma daman zaman mu suke na biyan buƙatar kawai su ce a yi kaza kawai a kashe su.
Kuma ka ga muna da kuɗi kuma muna da zuciyar karsu.
Shegiya yarinta. Dan Allah dan annabi idan kun isa kai in maku kankat idan ba ku hana ni ai zama da jama'a ta a nan ba kun raina iyayenku.
A'a. Ka ji garbati, garbati har sun shirya da mutumin nan.
A ai daman yawanci a hanyar saɓon Allah an fi zama lafiya. Ba gashi haɗa kansu ba, to saɓon Allah kawai suke a gurin, in ban da shi ba abin da ya haɗa sanin zauna lafiya.
Kai, ku da kuke zaune a nan gurin, idan ma akwai wasu daban da suke zuwa, to kowanne za a bashi 100,000 100 ku daina zuwa gurin nan.
Kai ƙarya ce, barazanar banza ce, babu abin da za su iya yi, ƙarya ce wallahi, kada ku tashi.
Kai, idan kun aminta da abin da ɗan uwana Alhaji Ilu ya faɗa, za ku da wannan tsohon ɗin na ƙara muku 20,000 20 akan kuɗin.
Wallahi ni ko naira 80,000 aka bani ba zan ƙara zuwa wajen cacan nan ba wallahi.
Ni ma haka na yadda.
A to kun ga kenan kuɗin ku kuna da 120,000 20 kenan kowannen ku.
Jumlatan.
Amma da sharaɗi sai dai mu je gurin 'yan sanda a yi shi a rubuce.
Shikenan.
Shikenan mu je kawai.
Mu je a rubuta a sa hannu. Ya sa hannu ne a je a sa.
Ta faru ta ƙare.
Baba, wace ce karamar yarinyar da kake nema a garin nan?
Ke? Wannan wace irin magana yake yi haka?
Na ji komai kuma wai karamar yarinya matar aure. Haba mana dan Allah, dan Allah ka faɗa min wace ce.
Ke, ki daina ɗaga murya mana. Ya za ki zo kina irin wannan magana? Kin san yadda harkar mu ta siyasa take.
Ba abin da ɗan adawa ba zai iya yi ba dan ya ga ya ɓata maka suna. Wannan ba wani abu ba ne ba, kawai zantaka ne irin na 'yan siyasa, 'yan adawa.
A'a wallahi, saboda wacce ta faɗa min da ƙwarin gwiwanta ta faɗa min, kuma na tabbata ba za ta min maganan nan yadda ta min ba.
Ke, na faɗa miki kan da sake jin wannan magana a bakinki. Wannan ba magana ce da ya kamata a
Alhaji. Lafiya kuka yi tsaye haka cirko-cirko a tsakiyar gida kamar wasu kaji? Ku shiga cikin mana.
A'a, kin ga ba komai. Wannan kawai tattaunawa ce tsakanin ya da ubanta.
To gaskiya a dakatar da abun nan, in ba haka ba wallahi za ku ji zantuttuka a gidan nan.
Ke, kanki ɗaya kuwa? Mahaifin naki ne kike gaya wa magana haka? Hmm? Wani zance za a dakatar?
Kin ga, rabu da ita, kada ki matsa mata. Mama na, maganar nan ta riga ta wuce, shikenan a batta haka da Allah. Kin ji?
Kuma zan wuce.
Alhaji. Wai menene kuke tattaunawa ne take nema ta yi ma mutane fitsara? Wani zance take maganar a dakatar take wani kumbura-kumbura haka?
Hajiya, ba ko wani abu ba ne. Kin san halin yarki da shagwaba. Magana ce fa akan wannan saurayin nata Sunusi kansila. Take magana wai a wa yara magana su daina masa adawa. To an taɓa siyasa ba adawa, Hajiya? To shine fa. Idan na matsa na ce zan musu magana, ai ni ma sai ya taɓa tawa kujerar.
Gaskiya ne Alhaji. Ka san yaran yanzu sai a hankali, tun ma dai maman nan taka. Mu shiga daga ciki.
At, ana faɗa miki muje.
Kai. Honorable, barka da fitowa.
Yawwa.
Wato, na ji ka shiru ne kan maganar da muka yi ɗazu. Sai na ce bari in hanzarta in zo in ji ko dai lafiya. Ka san yaran nan fa kada su yi nasara a kanmu.
Ai ba za ka ji ni ba, Malam Isa, dole ka ji ni shiru, ba za ka ji ni ba. Saboda kai kaso kanka da yawa. Haka ake yi.
Wani abu ne faru?
Ai duk labari ya same ni. Duk abubuwan da nake ɗauka nake baka, ba zuwa kake kana ba su ba. In an baka kuɗi sai ka rage.
To.
Gashi har yaran nan suka samu suka yi nasara a kaina.
To, wato wannan munafikin mato ya zo wajenka kenan.
Au, ashe ma ka san abin da ya faru. To ƙarshen ta ma sauran mutanen gida da nake baka saƙonsu, ka je ka ba su, ƙarshen ta su ma duk ba ba su kake yi.
Honorable, alhajin Allah, a yi haƙuri. Akasi dai an samu akasi. Amma in Allah ya yarda, in dai kana muradin yarinyar nan, to ni zan yi istighfari. Shikenan sai mu ɗora mu gyara, mu ga yadda za a yi in dai kana muradi. Da na yi istighfari, to in ka ƙaro wasu kuɗin, in Allah ya yarda silai ba zan taɓa ba. Za a yi yadda kake so.
Malam Isa, dan muradi ina da muradi. Dan so ne na bi ka fadan ma, na je ai komai a gabana. To sai aka samu wata 'yar matsala. Yarinyar wajena sai ta je ta jiyo labari abin da yake faruwa, ta zo ta faɗa a cikin gida. To don haka kawai na ɗan tsahirta, na ɗan saurara kaɗan na ga me zai je kuma ya zo. Amma yanzu abin da za mu yi da kai shine mu ɗan ƙyale su. In ya so idan aka ɗan kwana biyu wata 'yar gaba ta zo da suka ɗan sami 'yar tangarɗa, sai mu amfani da wannan damar kawai sai na ƙara kutso kai.
To wannan ma shawara ce mai kyau, amma ni fata na honorable, da Allah da annabi kada wannan abin ya sa kuma zumuncin mu ya yanke da Allah.
Ba komai. Na san me kake nufi Malam Isa.
To.
Kar ka damu, ba wani abu insha Allah.
To madalla.
Alhamdulillah, yau burina ya cika.
Shi fa wannan burin naki dama a cike yake. Kin san su kuɗi da kike gani maganin wulaƙanci ne.
Dan Allah?
A, ƙwarai da gaske. Ai wato a rayuwar aure da kike gani. Rayuwar aure kacokan yana buƙatar sirri. Saboda in dai za ki rinka fitar da sirrin gidan aurenki, kuma ana ganin ki kina kaiwa da kawowa tsakanin gidanki da gidan mijinki, to an samu matsala. An samu gabar da za a shiga a ragargaje miki aure. Shi dama wannan tsohon naki, wannan baban naku, Kiris yake jira ya samu wata 'yar gaba ya shige ya rushe komai.
Insha Allahu ba zan ƙara fitar da sirrinmu ba.
Yawwa, ko ina gari ko ba na gari kada ki fita, kada ki je ko ina. Kin ji ko?
To shikenan ina.
Kamar muryar Rabi nake ji.
Ya na ga fuskarka ta canza.
Me yasa kike son sai na ba su kuɗin? Bayan kuma duk da gashi cikin hukuncin Allah ni da ke mun fara daidaita kanmu.
Wallahi zuwan da suka yi gidan nan ne sai ya bani tausayi. Kaga idan ka ɗauka kuɗin da kai alkawari ka bashi kuma aka ci sa'a ya karɓa don ya bar maka ni zuciyata za ta yi sanyi. Kaga zai ɗauka cewa shine ya sayar da soyayyata ba ni ba. Kuma tausayin ba zai dame ni ba sosai.
A Rabi, lafiya kamar shigan sauri haka? Ilo, wallahi akwai gagarumar matsala. Rabi, matsala. Matsala ta me kuma?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Haidar ba ta motsi fa.
Kamar hankalinki baya nan ko?
Zuciyata ta tafi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ne gwarzon mijina.
Ki bar ni kawai da Allah.
Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi Murja. Ki bar maganar nan kawai.
Na ɗauka sai dare za ka dawo.
To ai daren ma ya kusa ai.
To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko?
Yaushe kika shigo?
Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Kun ga kun nisa cikin soyayya?
Duk inda kake ka taho yanzu yanzu ina son ganin ka.
Ko dai asiri ne to.
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu.
Menene?
Ita take saurin kai mutum wuta cin amana.
Baba ni kuwa amanan wani ci ne.
Shamsu na san komai.
In ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran babu ni babu shi.
Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa.
Ko ciki ɗaya ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake
Ba ma ta abokai ba. Hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su.
Ko kyauta zan iya ɗauka in baka.
Kada ka bani, bana so, kawai ka riƙe kuɗinka kawai.
Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake ba. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Shi zaki faɗa wa ba ni ba. Tunda na fuskanci ya haukace.
Wani Dare from the fearless storytelling powerhouse at Rahus Films Productions. Wani Dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaƙi na zamar soyayya ke sanya tunanin wani
Sannu sannu haɗi da zuwa bata ni na ga hakika. Na tuna miki ko kuma in wuce in gyara wasiƙa.
Ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya wani dare, yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Murnar birthday muka zo yi ma, mun tara gaba ɗaya ga 'yan uwa dangi da abokai da kairi muka fata.
Happy birthday muka zo yi ma, barkanka aboki, na yi ma fata na tsawon kwana, rayuwa ta yi haske.
Ka saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne.
Yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni, Umma.
Ƙarya kake yi, Haidar.
Ina ƴata take?
Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita.
Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka.
Wani Dare. One night, a murder happens. No witness, no trace, no answer. Only fear spreading in the shadows. Wani Dare.
Ni ba zan taɓa yafe maka ba, ni da zuri'ata gaba ɗaya.
Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyan nan shine na mutu.
Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani Dare, no one is innocent because everyone is a suspect.
Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar ya zarge ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu, musamman ma uwa. Baba, ka zo ka taimaka min, baba, ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar 'ya'yana ya rikice.
Wani Dare, producer Sani Haruna Al-Rahuz. Wani Dare, from the experiences of the director Hassan Giggs.
Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace, ba abin da baka aikata ba.
Wa'anda kake faɗa 'yan iska ne irina, wa'anda suke neman rayuwata, kaga idan na kashe su na kare kaina ne.
Na rantse da girman Allah da matarka da 'yarka.
Wani Dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a Rahus Films Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema. Wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su so ka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi ake ka. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu gashi ya ba mu. Kowa na samu kowa na bin mu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu wasu sun rasa, wasu na kai wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema. Bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.